Jiya muna bayani ne kan 'yan wuta a Suratu Safat, aya ta 37. Irin yadda 'yan wuta suka wayi gari a duniya suna musu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce musu su musulunta, su ce la ilaha illallah, sai su riƙa girman kai, suna gani wannan kalman ta talakawa ce, aikin da yake ciki wannan kalmar aiki ne na talakawa, su kan manya-manya sun wuce su miƙa wuya ga komai. Sannan suna cewa a inna la tari.
الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa amanar rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani, bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar zuwa gare shi, wal mu'minun, su ma mu'minai sun yi imanin. Babu shakka Annabi bai ƙaryatar da wahayin da aka saukar mishi ba. Haka ma mu'minai sun gaskata kuma sun yi da'a ga abin nan da aka saukar ma Annabi. Kullun amana billahi, manzon Allah da muminai gabaki ɗaya sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi ko da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littattafan shi, wa rusulihi, da kuma dukkanin manzannin shi. Ashe manzon Allah ya yi imani da dukkanin manzannin Allah. Haka ma muminai sun yi imani da dukkanin manzannin Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kuma suna cewa ba mu bambantawa, ba mu rarrabewa wajen imani ga wani ɗaya daga cikin manzannin shi. Ba za mu ware mu ce mun yi imani da wannan ba, ba mu yi imani da wannan ba. La nufarriqu. Ashe yanda kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kai imani da Annabi Nuhu, haka kai imani da Annabi Musa da sauran annabawa. Sai dai mi? Sai dai kuma annabawan suna a mataki-mataki. Babu shakka annabawan suna a mataki-mataki. Wanda yake a mataki na ƙoli, shugaban bayan Allah ga baki ɗaya, wanda zai fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, wanda zai fara shiga aljanna, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya naɗa shi annabci tun bai halicci Annabi Adam ba, wanda idan ƙasa ta buɗe shi zai fara fitowa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka shine mafificin annaba da kuma manzanni ga baki ɗaya. Idan muka wuce gaba kuma sai mu cimma wanda malamai suke cewa shine na biyu, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilur Rahman, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yaba a wurare daban-daban cikin Alkur'ani, kamar yadda wannan suran za ta karantar. Idan muka zo gun yabo akan Annabi Ibrahim, na tabbatar da cewa wasu kuma wani tunani zai fara ɗarsa musu, anya ku akwai wanda ya wuce Annabi Ibrahim? Domin ku akwai hadisai daban-daban da suke yabo gare shi.
Allah ya yabe shi a cikin Ƙur'ani a wurare sama ga 36. Sa'an nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To haka darajar take tafiya. To sai dai a wurin imani ba za ka ce imanin da na yi da annabi ya fi imanin da na yi da Annabi Musa ba. Imani dama abu ɗaya ne, ka gaskata su, sai dai kuma ka san da cewa akwai bambanci. Wani irin bambanci? Bambanci na daraja. Sa'an nan ka san da cewa sauran annabawan gabaki ɗaya shari'ar da suka zo da ita an shafe ta. Shari'ar da ake aiki da ita yau ita ce shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan dukkanin annabawan, kowanne ɗaya daga cikinsu an aiko shi ne zuwa ga al'ummar shi kawai. Babu annabin da aka aiko zuwa ga duniya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Kiristoci ke ambatawa a littafinsu na Bible, yana cewa, "I am not sent but only to the lost sheep of the house of Israel." Ya ce ba aiko ni ba sai ga ɓataccin tumakin Bani Isra'il. A sha an aiko shi ne zuwa ga Bani Isra'ila ko? Haka kowanne annabi za ka ji ga mutanen da aka aiko shi zuwa gare su. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa istu ila kulli ahmarin wa aswadin. An aiko ni zuwa ga kowane irin launin fata, ka yi baƙar fata ne ko jar fata. Kuma shi aka baiwa littafin da ya game karantarwa kowane littafi, shine Alkur'ani. Littafin da yake la ya'tihi al-batilu min bayna yadayhi wala min khalfihi. To tunda ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata Annabi Isa, me yasa Kiristoci suke faɗa da karantarwar shi? Ya gaskata Annabi Musa, me yasa Yahudawa suke faɗa da karantarwar shi? To wannan wani nau'i ne na zalunci kawai wanda yake zuwa daga wurinsu. Amma da za su aji hankali, to da babu wanda fi cancanta su runguma in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Imamul Bukhari ya zo da hadisi, wanda wannan hadisi muna iya samun shi a littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafizu Zahabi, ya kuma zo a littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Akwai littattafai da dama da hadisin ya zo. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina. Annabi ya baro garin Makka ya dawo garin Madina. Sai tarar da garin Madina akwai nau'i na mutane biyu. Akwai Yahudawa, sa'an nan akwai Larabawa, su ne mazauna garin Madina. Yahudawa Ahlul kitabi ne, suna da ilimi. Akwai ƙabilar Banu Quraiza, sannan akwai ƙabilar Banu Nadir, duka ƙabilolin Yahudawa ne da suke zaune a garin Madina. Sai ya samu wata irin ƙaryatawa da jayayya daga gefen Yahudu. To shine wani daga cikin manyan Yahudawa wanda ake kira Abdullahi bin Salam ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake tabbatar ma Annabi, wallahi shi kam babu shakka ya ga manzan nan da aka yi bushara zuwan shi a littafin Attaura da kuma Injila, don haka shi ya miƙa wuya. Ya ce, to amma ka san kuma ‘yan uwana Yahudu mutane ne masu matuƙar ƙarya.
Ka kire su ka tambaye su ka ce, ya jama'ar Yahudu, shin menene al'amarin Abdullahi ɗan Salam a cikinku? Idan sun faɗa maka, sa'an nan sai in fito in ci na musulunta, ka ji abin da za su ci. Abdullahi bin Salam yana can fake cikin ɗaki. Annabi ya sa aka tara Yahudu, ya ce, wai wane ne Abdullahi ɗan Salam cikinku? Suka ce, wallahi wani babban mutum ne, ɗan manyan mutane, wanda ya gadi mutunci a gidan mutunci, ka ɗibi mutunci a gidansu ka bar shi a nan. Ya ce, haka ne? Suka ce, tabbas haka ne. Ya ce, to wai yanzu in irin wannan musulunta, me za ku ci? Sai suka riƙe baki. Kai, yanzu irin Abdullahi ɗan Salam ka ce musulunta? Allah ya tsare shi, ai bai taɓa yiwa irin shi a ci ya musulunta. Sai ya buɗe labule ya fito ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ganin haka sai suka ce, kai, ai da ma mantawa muka yi, sharri ne dan sharri wanda ya gadi tsiya gaba da baya. Ya ce, ka ji abin da nake faɗa maka, ba wani abu ne ya hana su su bi ka wafaci hassada. Sun karanta siffofinka a cikin Attaura, sun karanta a cikin Injila, amma hasada ce kawai ta hana su su bi ka. Domin ko akwai littafin Bible wanda ake kira Gospel of Barnabas, wanda yanzu haka akwai kofin shi, original copy, wanda a cikin original copy ɗin nan yana ga hannunsu kuma sun yarda da shi. Akwai ambaton sunan manzon nan wanda zai zo a ƙarshen lokaci, kuma wallahi sunan sai zo da Larabci. Ana ɗumi ba da Larabci ba, amma kuma sunan sai gashi ya fito da Larabci. Ana cewa, "Oh Muhammad." Wallahi haka yake rubuce a Gospel of St. Barnabas. To amma ina, hasada ta hana su su yi da'a ga Annabi. To shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙaryata ɗaya daga cikin annabawa ba, haka ma bai ƙaryata ɗaya daga cikin manzanni ba. Bal ja'a bil haqq, ya zo ne da gaskiya. Gaskiya ita ce Alƙur'ani da kuma tauhidin Allah. Wa saddaqal mursalina, kuma ya gaskata manzanni. Don haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa innakum laza'iquna laza'iqul azabakum azabi.
إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innakum laza'iqul azabi. Asalin shi za'iquna ne, sai aka shafe nunin saboda idafa. Mudafun ne, mudafu ilaihi shine al'azab wanda yake majrur. Innakum, lalle ku, laza'iqul azabi, masu ɗanɗanar azaba ne. Wannan lamun da take cikin laza'iq, lamu ce ta rantsuwa, taukidi take yi, kamar Allah Maɗaukakin sarki na cewa innakum wallahi za'iqul azab, lalle ku babu ko shakka sai kun ɗanɗani azaba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wa ma tujzauna, kuma ba a saka muku da komai illa ma kuntum ta'malun, face abin da kuka kasance kuna aikatawa. To mu kan musulmi a yinin kiyama idan Allah zai muna sakamako, ba zai aiki da aikin da muka aikata kawai ba. Banci an kalli aikin mu kuma a ɓangare na ɗaya sai an lulluɓe shi da rahama. To amma su kafirai zalla da aikin da suka yi za a yi musu hisabi. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Babu ɗaya wanda yake shiga aljanna face da rahamar Allah. Aka ce har da kai ya Rasulullah? Ya ce hatta ana, har ni kaina ba zan shiga aljanna ba sai da rahamar Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wa ma tujzauna, kuma ba za a saka muku ba ayyuhal kafirin, illa ma kuntum ta'malun, face abin da kuka kasance kuna aikatawa. Illa ibadallahi al-mukhlasin, sai fa bayan Allah waɗanda aka tsalkake su kan ba da aikin su ake saka musu ba, da rahamar Allah ne ake saka musu a kai su a cikin aljanna. An fahimci wannan? Sai wannan istisna'i ya koma zuwa ga tujzauna ɗin can, sai ya koma wa ma tujzal mukhlasina min ibadillahi bima kanu ya'maluna. Ba a sakan kama wa ma yujzauna al-mukhlasina min ibadillahi bima kanu ya'maluna. Ba a saka ma bayan Allah na gari waɗanda aka tsare su daga sharrin Iblis da abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. Idan an ɗibi ɓangaren kuma sai a ɗibi rahamar Allah a rufe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan daga cikin musulmi zai zo yinin kiyama, ya duba hagun shi ga ayyukan shi ne, daman shi ayyukan shi ne, ya duba gaban shi hangi ga wuta can, ayyuka na barna ga sunan ya tafka a rayuwar shi, amma da yake yana da imani, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a ɗauko na hijabi na rahama a lulluɓe waɗannan ayyukan na ɓarnan, nan take a ƙare mishi sakamako zuwa aljanna. So kun ga su bayan Allah na gari ba a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa kawai. A wani ɓangare na fassara wannan illa istisna'i ne munqati, kamar wa is qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Kun ga al iblis laysa min al mala'ika, ba cikin mala'iku yake ba, amma kuma yin istisna'i ne. To haka nan ibadullahi al mukhlasina ba su cikin masu ɗanɗanar azaba, sai aka yi wannan istisna'i. Irin wannan istisna'i shi ake kira istisna'i munqati. To face su dai bayan Allah na gari su kan ba za a yi musu azaba ba, ba za a kuma saka musu da irin aikin da suka kasance suna aikatawa kawai ba. Za a lulluɓe su da rahamar Allah ne su shiga aljanna. Idan sun shiga aljanna, ayyukan da suke aikatawa suke taimaka musu suna ƙara samun daraja a cikin aljanna. Gwargwadon yawan ayyukanka, gwargwadon irin darajar da kake da ita a cikin aljanna. Muna roƙo Allah ya sanya mu a cikin daraja mafi ɗaukaka ta aljanna. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ula'ika lahum rizqun ma'lum.
أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ula'ika, su kan waɗannan bayan Allah da aka tsare, waɗanda Iblis bai da rabo a kansu, lahum rizqun ma'lum, lalle suna da wani arziki wanda yake sananne. Allah Maɗaukakin sarki yana ba su kyauta sananniya allati la tanqati, wadda ba ta yankewa har abada.
Za su shiga aljanna suna masu dawwama a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, idan an kai 'yan wuta a cikin wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah Maɗaukakin sarki zai surantar da mutuwa kamar wani ƙaton rago wanda yake mai mai, sai a zo da shi tsakanin wuta da aljanna. Gashi ko an sanya mishi har da wata sutura. Sai a janye hijabi daga wuta a ce, ‘yan wuta, menene wannan? Su ce mutuwa ce, wannan ce wadda muka yi a duniya. ‘Yan aljanna fa, a janye hijabi, su ce lalle wannan mutuwa ce, ita ce muka yi a duniya. Kowa na jira ya ji me za a ce. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a kayar da ita kamar yadda ake kayar da rago. Bayan an kayar da ita, sai a yanka ta, sai a ce, ya ku ‘yan aljanna, ya ku ‘yan wuta, ku ci gaba da rayuwa, daga yau babu mutuwa. A wannan yini 'yan aljanna za su ji daɗin da ba su taɓa ji ba. Sun san da cewa za su zauna cikin aljannan nan khalidina fiha abada. Su kuma 'yan wuta za su yi baƙin ciki wanda ba su taɓa yi ba a rayuwarsu, domin ku sun san da cewa za su dawwama ne a cikin wannan azabar. To irin wannan arziki wanda yake bai yankewa shine babban malamin tafsir Imamu Qatada ya ce shi ake kira rizqun ma'lum, arziki wanda yake sananne, wanda yake akwai malamai da dama waɗanda suka goyi bayan wannan fassarar tashi. Fawakihu wahum mukramun. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da fassara shin menene wannan arzikin, sai ce fawakihu, ‘ya'yan itacen marmari, wahum mukramun, alhali kuma suna waɗanda ake darajantawa. Wato a cikin aljanna za a zo ma 'yan aljanna da 'ya'yan itacen marmari kala daban-daban. La haula wala quwwata illa billah. Za a zo ma 'yan aljanna da itacen marmari kala daban-daban. Duka abin da muke da shi a wannan duniyar za a zo musu da shi. Idan ya duba ya ce wannan mangwaro ne ai, amma idan ya tsotsa kuma sai ya ji cewa ɗanɗanon ya saba ma irin ɗanɗanon mangwaro na nan duniya. Wannan nan duniya sai ya ɗauka ma ai wani ciwo ne ma, wancan shine mangwaro na gari na aljanna, qutufu hadaniya, ga su kuma kusa-kusa. Kana tunanin yanzu mangwaro nake so in sha, sai ka ga icce mangwaro yana saukowa kusa ga bakinka. Allah Maɗaukakin sarki ya azurce mu da shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, kamar yadda sahabin shi Abu Huraira ya zo da hadisi, ya ce ma fil jannati shajaratun, babu wata itaciya a cikin aljanna illa saquha min zahabin, face ƙwabrin wannan itaciyar na zinari ne. Babu wata itaciya a cikin aljanna face ƙwabrin wannan itaciyar na zinari ne. Wannan hadisin yana littafin Sunanu Tirmizi, hadisi da 2525. Haka ma yana cikin Sahihu Tirmizi hadisi na 2049 da Sahihul Jami'i hadisi na 5647. A wani hadisin kuma annabi ke nuna mana siffar irin waɗannan itacen, ba fa irin itacen duniya ba ne. Don haka kada ka yi zaton ‘ya'yan itacen irin waɗannan itacen daidai yake da ‘ya'yan itacen duniya. Sahal ɗan Sa'ad as-Sa'idi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna fil jannati shajara, lalle a cikin aljanna akwai wata itaciya, Inna fil jannati shajaratan, lalle a cikin aljanna akwai wata itaciya, yasirur rakibul jawad, doki wanda yake ingarma yana gudu, fi zilliha ma ata amin, a cikin inuwar ta tsawon shekaru 100, amma la yaqta'uha, ba tare da ya tsallake inuwar iccen ba. Ice kwara ɗaya ne ka samu ingarman doki ka sake shi suka a cikin inuwa daga wannan ƙarshen gaba ne isa zuwa wancan ƙarshen, ya shekara 100 bai tsallake inuwar ba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imamul Bukhari ne ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 6552, Imamu Muslim a cikin Sahih hadisi na 2827. Haka ma Imamul Bukhari ya zo da shi daga Abu Sa'id Al-Khudri da kuma Anas dan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Don haka yan uwa musulmi, babu shakka a cikin aljanna akwai dukkanin nau'i na abin jin daɗi wanda rayuwa ke buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin har ma wata itaciya wadda take kunnuwanta kaman zinari ne, launin ta caccanzawa yake yi, ya canza ya yi wannan launin ya koma wancan launin ya koma wannan launin, yana kyalkyali domin ƙawatawa da kuma ni'imtawa ga 'yan aljanna. ‘Ya'yan itacen aljanna, Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa makusanta ne. Sa'annan akwai waɗanda muke da su a nan duniya, akwai waɗanda yake ba mu da su a rayuwarmu ta duniya, ba mu taɓa ganin su ba. Akwai wani ma ɗan ice da annabi ya suranta, ba dan da muke azumi ba da na karanta hadisin, amma ina gudu muna azumi yanzu a karanta hadisin wasu su kasa haƙuri zuwa lokacin buɗe baki. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fi jannatin na'im.
في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين.
Fi jannatin na'im, wato waɗancan itacen da aka ambata da kuma arziki wanda yake bai da iyaka bai yankewa, za a ba su shine fi jannatin na'im, a cikin aljannoni na ni'ima. Lambuna ne da Allah Maɗaukakin sarki ya tattali domin ni'imtar da mutanen da suka yi mishi da'a. Cikinsu akwai abin da rayuwa bata taɓa gani ba, abin da idanuwa ba su taɓa gani ba, kuma wata rayuwa ba ta taɓa ɗarsa shi ba. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafi Al-Mustadrak ala Sahihaini ya ce lamma khalaq Allahu aljanna, manzon Allah ya ce lokacin da Allah ya halicci aljanna, wagarasa ashjaraha biyadihi, ya daddasa itacenta da hannuwan shi. Kala sai ce mata takallumi, ki magana yake aljanna. Aljanna ta dubi irin ni'imomin da suke cikin ta tarshe, tana buɗe baki ta ce qad aflahal mu'minun. Idan dai ni ce ma kuma mu'minai to wallahi su yi babban rabo. To a cikin waɗannan aljannonin ne za a sanya muminai a ba su arziki wanda yake bai da iyaka, ga itace nan daban-daban, ‘ya'yan itacen marmari sai wanda ba su buƙata. Ala sururin mutakabilin, kuma suna kwakwance kishingiɗe a kan gadajen sarauta.
Allahu Akbar.
Mutakabilin, suna fuskantar juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗan aljanna za a ba shi wasu mata biyu daga cikin matan hurul in, waɗanda saboda tsananin kyawunsu ɗaya suna sanye da hijabi ɗaya har hijabi 70, amma kuma ana hangen abin da yake gudana a cikin jininta, ko kuma ana hangen ɓargon da yake cikin ƙashinta. Ko da yake za mu zo ga hadisan insha Allahu ta'ala. To suna kwance akan karagu, gadaje na sarauta, mutakabilin, suna masu fuskantar juna. Ya kwanta a ɗayan wannan gadon, a ɗayan gadon kuma ga waccan ta kwanta daga cikin matan aljanna, waccan ta kwanta nan, suna fuskantar shi. Babu wadda take yi mishi wani abu wanda zai bata mishi rai. Kuma kowacensu kwalliyar da ta ɗauko a yinin daidai take da kwalliyar da yake buƙata wannan yinin. Ba su kashi, ba majina, ba al'ada, ba fitsari, ba duk wani abu na ƙazanta. Duk da haihuwa, annabi ya faɗi yadda suke haihuwa. Idan kana son ɗa a cikin aljanna, kawai za ka ƙudurta kana so, sai ta cikin shi yanzu, ta haife shi yanzu ba tare da naƙuda ba. Kun ga ba sai an je asibiti ba ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Yutafu alaihim bi ka'asin min ma'in. Haka ma ana zazzagayawa gare su bi ka'asin, da kofuka, min ma'in, waɗanda suke na mare-mare. Kofuka ne na giya wadda take gudana a cikin marmaro, ba irin wannan giya ta duniya ba. Samari ne daga cikin samarin aljanna waɗanda ake sanyawa suna hidima ga 'yan aljanna. Suna zazzagayawa su ci wancan kofin su aje nan, su gyara wancan can, suna ta aikace-aikace. Ga ka kwance a cikin gidan aljanna, ga samari sun fi yawan samarin Sakkwato, kai kaɗai suke mahidima. Wancan fulawa yake gyara, wancan ruwa yake ɗauka, ya ɗauki ruwa a cikin kofuffuka, kuma kofin aljanna fa, wanda dukkanin wani marmaro daga cikin marmaron aljanna idan ka zo bakin gaggashi gaɓa shi ta zinari ce. Suna ɗebowa, suna a'azawa, suna jejjerawa. Ga tsuntsaye da annabi ya ce suna yawo a cikin sama. Tsuntsuwa ce amma kuma ga sassa. Annabi ya ce wuyanta ya yi kaurin wuyan raƙumi. Wannan ita ce take yawo a cikin sama, ga ta kuma soyayya. Wannan ma'in yana nufin idanuwa, fiha ainun jariya. To daga wuri wanda yake mai ɓuɓɓuguwa da ruwa nan giyan take ɓuɓɓuguwa, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya muna bayani yadda waɗannan mare-maren suke. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fil jannati baharul laban, cikin aljanna akwai gulbi, gulbi na madara. Wannan nono ga yana gudana, ba daga shanu aka tatso shi ba, nono ne wanda asalin inda yake fitowa daga ƙarƙashin al'arshi yake ɓuɓɓugowa. Kun ga ba na shanuwa ba ne ko? Balle a ce likitoci su auna su ce akwai cuta kaza ciki, akwai cuta kaza. Daga ƙarƙashin al'arshi yake ɓuɓɓugowa. Wa baharul ma'i, da gulbi na ruwa, wa baharul asli, da gulbi na zuma, wa baharul khamr, da kuma gulbi na giya.
Sa'an nan kuma su yi rassa ga sunan gulaben su yi ta tafiya, wannan gulbi na kaza, wannan na kaza, duk wani abu da ka sani to akwai gulbin shi a cikin aljanna. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Musnad, al-Musnad, hadisi na 19,935. Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2571. Haka ma yake cikin Sahihul Jami, hadisi na 2122. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ƙara karantar da mu cewa fa akwai tafki a cikin aljanna wanda ke tafkin manzon Allah ne. Tafki ne da ake kira Alkautsar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar sahabban shi, kamar yadda Anas dan Malik yake ba da labari. Ya ce, a tadaruna malkausar? E, kun san menene alkausar? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan da'a ce ta sahabbai. Ba mamaki wani zai iya yin nashi ijtihadi, to amma tunda manzon Allah ke magana, sun ƙagara su ji menene, don haka ba za su ɓata ma kansu lokaci ba. Suka ce Allah shine mafi sani ko manzon Allah shine mafi sani gare mu. Ya ce huwa naharun wa adanihi Allah, wani rafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mini alƙawalin shi. Ya ce alaihi khairun kathirun, ya ce cikin wannan rafin akwai alkhairi mai yawa. Ya ce a gefen shi na lu'ulu'u ne, gangashi ta kowane gefe ka zo a ganga ai mishi siminti, simintin lu'ulu'u ne aka yi mishi. Sa'an nan ruwan shi sun fi madara, sun fi madara fari. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan sun fi zuma zaƙi, sun fi ƙanƙara sanyi. Wanda ya kurɓa kurɓi ɗaya daga cikinsu bai koma jin ƙishirwa har abada. Don haka duk wanda ya sha sau ɗaya daga tafki Alkausar, sai dai in ya so kawai don marmari haka ya sha, amma ba don ƙishirwa ba. Dama aljanna babu ƙishirwa ko? Ƙishirwa nau'i ce daga cikin nau'in azaba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna ba a bacci. Wani ya ce, a Rasulullahi, bacci fa? Ya ce ai annaumu akhul maut, ɗan uwan mutuwa ne. Don haka tunda an yanke mutuwa, babu batun mutuwa, to ko shi bacci babu shi. Yanda ɗan wuta na ce yana ɗanɗana kuɗa shi babu bacci a cikin wuta, haka shi ma ɗan aljanna na nan na shan daɗin shi a cikin aljanna ba bacci. Dama ɗan adam yana buƙatar bacci ne a duniya domin ya huta daga ɗawainiya ko? To aljanna ba a gajiya kuma. Babu wata ɗawainiya da za ka yi a cikin aljanna wadda za ta sanya ka gaji, komai yi maka ake yi. Ga ni'imomi nan daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadi a ciki. Yutafu alaihim bi ka'asin min ma'in, ana zagayawa gare su bi ka'asin da kofi. Ka'as yana nufin kofi, amma kofi idan akwai abu ciki sa'an ake kira ne ka'as. Idan babu komai ciki ne, empty ne, sai a ce ƙadahun. An fahimci wannan? Amma idan ga wani abu ciki ya zama ka'as. Don haka bi ka'asin da kofi min ma'in wanda ke cike da giya wadda aka ɗebo daga marmaron aljanna.
Bai ba a ga ta fara tas, lazzatin lisharibin, sa'an nan mai zaƙi mai daɗi ga masu sha. Giya ce fara tas, ba irin wannan ta duniyar ba. Akwai waɗanda suke zuwa gidajen da ake shan giya ko? Suna gani babu ƙasƙantacce wuri irin wannan wurin. To a cikin aljanna ba haka yake ba. Giyar ta aljanna ba ta da wannan. Fara ce ta, sa'an nan ga zaƙi ga daɗi. Nan duniya kuma ba don daɗi suke sha ba. Wannan mayen shi kaɗai ne gurinsu. Ya ji ya kanta rigima, al'amari ya ruɗe mishi, gabas ta mishi kunci, yamma ta caɓe mishi, duniya ta mishi ɗan minti ko? Ta tsuke sama, ta tsuke ƙasa. Bai da abin da zai sai je ɗan barasa ya je ya sha. To a aljanna ba haka yake ba. Haka take kaman juice. Fara ce ta, sa'an nan bai lazzatin lisharibin, gata mai zaƙi da daɗi kuma ga masu sha. Sai wani ya ce, to ai shi diabetes gare ko? Ya za a yi kuma a ce tana da zaƙi gashi na diabetes? To a aljanna ba a shiga da ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi alwala ya fito zai je masallaci, sai haɗu da ta tsohuwa. Yake ce mata aiko saƙo ya zo mishi, Allah ya faɗa mishi tsohuwa ba ta shiga aljanna, duk tsohuwa ba ta shiga aljanna. Annabi ya wuce masallaci ya yi sallah, ko da ya dawo ya iske tsohuwa ta miƙe nan kwance tana kuka. Annabi ya ce lafiya lafiya? Ta ce ya Rasulullahi, yanzu ka gama faɗa mini tsohuwa ba ta shiga aljanna. Ya ce ai ba haka nake nufi ba. Idan an je aljanna za a shiga, duk wanda take da sura ta tsohuwa ko kuma wanda yake da sura ta tsohuwa za a mayar da shi yaro sannan ya shiga aljanna. Don haka ba zai shiga da jikin shi na tsofaffi ba. Tsohuwa da kwance sai ta miƙe. Don haka tsufa, wani ciwo na tsufa, diabetes, menene, duka ba a shiga aljanna da su sai an warke tas. Babu diabetes, babu hypertension, babu wani abu. La yasma'una fiha lagwan wala kitaba. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da siffanta giyar yake cewa la fiha gaulun.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce la fiha gaulun, sa'an nan babu cuta a cikin wannan giyar. Ga ɗayan fassara kenan, domin malamai suna da fassara uku ga wannan ayar. La fiha gaulun, babu cuta ga wannan giyar, walahum anha yunzafun, sa'an nan ba a sa su maye game da ita. Mun san wannan giyar tamu ta duniya ko kuma tasu dai ta duniya, daga cikin sharinta tana kawo rashin lafiyoyi daban-daban ko? Likitoci sun lissafa ciwo ɗai-ɗai-ɗai-ɗai har ciwo 49 wanda giya ke sawa. Ciwo 49 wanda giya ke sawa. A lokacin wata tattaunawa da aka yi a ƙasar Faransa da sauran ƙasashe da suke ƙoƙarin sa dokar kada mata su riƙa sa hijabi niƙabi suna rufe fuskansu. Shine wani Farfesa ya miƙe ya ce waɗannan ƙasashen sun kusa su rushe saboda rashin adalci wanda yake cikinsu. Yaushe ne za a hana wasu su aikata wani abu na addininsu wanda bai kawo wani komai ga al'umma? An ce maza na rufe fuskansu su yi kamar mata ne su je su yi ta'addanci menene?
To inda ba a sa niƙabin an fasa ta'addancin? Ya ce amma kuma a nan ne ƙasar take ba da lasisi na sayar da giya, giya wadda ke kawo ciyo ɗaiɗai har ciyo 49 ga ɗayan adam. Sa'an nan ƙasar kuma ta ce ta hana sayar da miyagun ƙwayoyi saboda suna kawo cuta ga 'yan adam. Ta ce ana yawo da hankalin mutane. To ita giya ta aljanna lafiya gaulun, babu cuta a cikinta. Ciwon ƙoda, ciwon anti-hepatitis ko ciwon zuciya, ciwon menene menene, ga rashin lafiyoyi nan daban-daban waɗanda giya ke sawa. To a cikin aljanna giyar lafiyayya ce, ko atishawa ba za ta saka ba. Sa'annan walahum anha yunzafun, ba a bugar da su anha game da ita, wajen sun shata babu abin da ke faruwa gare su, suna cikin hankalin kansu. Amma giyar duniya ita ce ummul khaba'is. Sai an sha giya ne sa'an nan ake iya kisan kai cikin sauƙi. Mashaya giya su kawo accident akan hanyoyi. Mashaya giya su riƙa yin fyaɗe akan hanya. Sa'annan mashaya giya su zamo sharri ga iyalinsu, don duk mai shan giya iyali ne ba su rabuwa da yunwa ko? Ran da ya karɓi albashi gidan giya ya yi, idan ya sha hankalin shi ya bugu, ko da ka fitowa komai bai da. Ga cuta saman cuta, amma kuma lasisin ta ake da shi, har tallanta ake yi. Amma ka yi kaɗan irin waɗannan ƙasashen ka zo ka yi tallan hijabi ko ka yi tallan wani abu wanda ke ƙalilan na addinin musulunci wanda bai kai wannan ba. To za su ci gaba da faɗa da addini, su kashe kuɗaɗensu, shi kuma Allah zai tabbatar da addini. Domin ku duka abin da suke yi huwa ce baya ga yaƙi. 1986 wani malamin philosophy wanda suke ce ma shine shugaban philosophers na wanga zamanin gabaki ɗaya, the great philosopher and the great thinker of this century, George Bernard Shaw, yake cewa, "As the Europe of today start to embrace Islam, the Europe of tomorrow will all be Islam." Ya ce kamar yadda ake ganin yau yammacin Turai sun fara karɓar musulunci, to yana mai ba su shaida a nashi lissafi, a nashi tunani, ƙasashen Turai na gobe duk gabaki ɗaya za su koma ƙarƙashin musulunci. Sannan ga sunan a shekara 2 da suka wuce, har misalai na bayar, har a coci ma aka zaburo ana fafutukan cewa lalle su sun gaji da kowace irin shari'a, suna so a ɗabbakar da shari'ar musulunci. A lokacin global economic meltdown ɗin nan an yi ta ƙoƙari, an yi ta maganganu na fitowa da Islamic banking system, ana ganin shi ɗaya ne solution ga wannan lokacin. Da 400 da suka wuce, lokacin da yake zaune babu banki ko guda a duniya, amma ya zo da tsarin banki wanda bayan shekara 1400 da wani abu an ka fara ƙirƙirar banki, aka ce tsarin shi ya yi na farfesoshi a Ingila, ya yi na farfesos a America, ya yi farfesos a Germany, ya fi farfesos a ko'ina duniya, nashi ya fi. Wannan bi isa duniya cewa musulunci gaskiya ne ba. Sai dai kuma innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wannan ka'ida ce ta Allah. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. A fassara ta biyu aka ce lafiha gaulun, a cikin wannan giyar babu maye, sai zamanta wannan gaulun maye.
Kuma dukkanin malaman su yi ƙoƙari har da baitutuka sun zo da su na Laraba waɗanda ke nuna cewa abin da suke faɗi haka ne. Walahum anha yunzafun, sa'an nan ba a kuma cutar da su game da wannan giyar. Sai cuta ta koma ita ce annazafu ɗin can, domin nazafu kamar yayewa, wato ba a kwashe musu lafiya. An fahimci wannan? Gaulin kuma sai kasance maye, bugarwa. Su kuma suka ce a'a, gaulun dai shine cuta, yunzafun yana nufin kwashe hankali ba kwashe lafiya ba. Wasu malamai suka ce a'a, da gaulun da yunzafuna ɗin nan duk ma'anarsu guda. Ba a bugar da su kan wannan giyar, haka ma ba a sa su maye da ita. An gane, duka abu guda ne aka sake fassarawa domin ƙara ƙarfafar da shi. To da yake ana nuna lokaci yayi, sa'an nan gashi mun kawo daidai inda ake bayani kan matan aljanna da irin siffofin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanade su da su. Ba mamaki waɗanda ba su yi aure ba a nan ko? Idan aka karanta waɗannan siffofin su kwashi akwatayyan da suka tara na kayayyakin aure su ajiye a gefe, su jira sai sun je kiyama sa'an nan su cimma waɗancan matan.
Rahmatullah. Yau kuma insha Allah a nan za mu dakata, da fatar Allah Maɗaukakin sarki shi ba mu ikon aiki da abin da muka jiya. Sa'annan kuma ya saka wa masu karatu da mafificin alkhairi. A da yake tambayoyin suna da yawa. Mai ta farko ke ce, assalamu alaikum malam, don Allah game da addu'o'in da ka yi bayani a kansu.
Kuma karanta addu'a.
To wannan ce, malam ni ne bani da lafiya, kuma rashin lafiya ya yi tsanani, kuma ga azumi ya shigo, ya zan yi da azumi?
To sai ka aje azumin. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rangwame ga marasa lafiya waɗanda yake ba su yin azumi. Ya ce fa'iddatu min ayyamin ukura, sai su lissafa kwanakin da suka sha azumi su ranka su a cikin wasu kwanaki na daban waɗanda ba na Ramadana ba, idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun ji sauƙi. Idan kuma irin rashin lafiyar nan ce da ake kallon dai babu batun warkewa, akwai rashin lafiyar da ake gani likitoci sun nuna cewa wannan rashin lafiyan fa sai dai a tafi haka nan. An fahimci wannan? To irin waɗannan rashin lafiyan idan ya sha azumin zai ciyar, ba zai ranka shi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
A wannan yake ce, assalamu alaikum. Yace malam, ina kwana a cikin kwanan da nake yi sai kawai na ji tuƙi, wato yaji a cikin maƙoshina. Kafin na ankara na haɗe shi saboda tsananin zafin da ke gare. Malam, ina tambaya shin yaya azumi na?
Tunda ba da gangan ka haɗe ba ko? Azumin ka lafiya lau yake. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rufi'a ummati al-qat'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. Don haka Qur'ani da sunna sun tabbatar maka da cewa azumin ka lafiya shi lau.
To wani bawan Allah ya kawo kyautar jus, yana son a taimaka mai da addu'a Allah ya saukar da matar shi lafiya kuma ya ba shi lafiya a jikin shi da dai sauran bukatocin shi na alkhairi. Mai wannan tambaya ke ce, assalamu alaikum malam, shin ko ya halatta mutum da yayi alwala cikin yuci?
Ana alwala cikin yauci kuma a fito a yi sallah da ita. An fahimci wannan, ba haramun ba ne.
Wannan yake cewa malam, na kasance ina da shakku a cikin zuciyata wajen harkar ibadata, musamman wajen tsarki na alwala, yaya zan yi?
To ka riƙa tunkuɗar da wannan shakkun duk lokacin da ka zo ka ji ya zo maka, sai ka ɗauka daga shaiɗan ne. Ka ɗauki abin da yake yaƙini a cikin zuciyarka ka yi aiki da shi. Idan ka san kayan alwala ne sai ya zo maka yana nuna maka kawo baka da alwala, To abinda ai yaƙini kai mai alwala kake, ka ɗauke shi ka tafi da shi akan haka. Sa'annan kai ta karatun Alkur'ani domin Allah maɗaukakin sarki ya janye maka sharrin shaidan, domin waswasi a ko da yaushe yana zuwa ne daga wurin shaidan.
Ta wannan ya yi tambaya biyu, zan karanta ta ƙarshe sai ya zo ya min bayanin ta farkon. Yace shin idan mutum ya ije mutum har ya yi jinya, sa'an nan ya rasu ya mutu, wai shin shina biyan diya ko yaya zai yi?
Wannan tambayar tana buƙatar ƙarin bayani mai faɗi, domin idan ka zo kawai da gangan kacewa ne sai na buge ka, ka sa mota ka ture shi ya faɗi, bai mutu ba sai da ji asibiti ya yi jinya, to wannan kashin da kai mishi kashi ne na ganganci. Idan kuma ba da gangan ba ne ka buge shi ya je asibiti ya yi jinya ya mutu, sakamakon wannan bugun da kai mishi, wannan kisan da kai mishi kisa ne wanda yake na kuskure. To ba mu san kowanne ne ba daga cikinsu. In na kuskure ne diya ne, in ba na kuskure ba ne na ganganci ne, to abu biyu ne, walo diya kuma walo a ba su dama su rama. Sannan ko diyar kuma ba diyar da aka sani ba, za a ba su dama su zaɓi abin da suke so ya zama musu matsayin diya. An fahimci wannan? Yanzu alal misali kuna da wani mutum mai muhimmanci gare ku, sai wani ya sa bindiga ya halbe shi. Kila wani ɗan takara ne, yanzu su aka yi ganin muhimmancinsu ko wani ɗan takara ne babba, sai wani ya sa bindiga ya halbe shi, sai a ce nan kuɗin diya, a ce miliyan 5 na ko miliyan 10. Ku a wurinku ya fi miliyan 10, tunda da ganga ya kashe shi, to ba miliyan 10 za a biya ba, za a ba ku dama ku yi mishi value, ku faɗi cewa wannan bawan Allah mu a wurinmu yana matsayin biliyan 5, to sai ya biya su. In bai iya biyan su kuma a je a kama shi a kashe shi, sai ya zaɓi guda. Amma in ba da gangan kisa ya faru ba, to shi batun a kashe bai ko taso ba. Sannan diya kuma za a biya normal diya wadda aka saba biya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To tambaya ta ƙarshe da yake lokaci ya matso, yake cewa Allah shi ƙara mallan lafiya da imani. Menene hukuncin da geographers suke cewa ruwan sama suna fita daga duwatsu yayin da dutse ke fitar da hayaki? Wannan ya dace da koyarwar Ƙur'ani ko sunna?
To wannan yana buƙatan lokaci mai faɗi, amma na san bara na yi bayanai akan formation of rain idan ba a manta ba. Da yawa mutane suna kallon cewa wasu abubuwa kafirci ne, alhalin kasancewa rashin fahimta ne. Ruwa an ce daga nan suke tashi su je sama, sa'an nan kuma Allah ya sake mayar da su ƙasa. Sai wani ya dubi cewa ai Allah ya ce shi ke yin ruwa, idan suka tashi suka yi sama suka faɗo, duka cikin ikon wa suka yi haka? Wa ya halice su can farko? Don haka ashe duka aiki Allah ne. Kamar mutum ne, Allah ya halicce shi, amma kuma iyayen shi suka haife shi ko? Kuma Allah na da ikon ya jefo shi daga sama ya faɗo, amma ya sanya shi ta haka. Don haka hikimomi ne na Ubangiji. Ka je garuruwan da suke da duwar watsun ka gani lokacin da duwar watsun ka fitar da hayaki mi ke faruwa. Kamin geographers su fara faɗi wannan maganar, suwa suka fara faɗinta? Akwai malaman musulunci masu yawa shekaru fiye da 1000 da suka yi irin wannan maganar. Ko da geographers sun ka isko, sun isko da cikin musulunci. Fassarawa ne suka yi daga larabci suka mayar cikin turanci. Dama turawa hankaka ce mai da ɗan wani naki ko? Suka fassara suka siya a nasu ne, alhali kuma na musulunci ne dama. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.